Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 33. Ni da Ummi muka je. Shinkafa kawai na lodo da taliya sai kuma zannuwa. Ummi ta ce, "Anty, me za ki yi da shi?" Na ce, "Sadaka." Ta ce, "Don Allah akwai wasu dangin su Dada da ke can wata riga talakawa ne. Jiya ma Abba ya aika musu da gero da shuga na kunun azumi." Na ce, "To." Dada ɗin na je na samu na ce, "Sadaka zan raba ta abinci saboda neman falalar wannan wata. To ina so in cire na dangi na can riga, shi ne nake so ki cire musu nasu sai na ba maƙota sauran." Ta ji daɗi sosai, ta yi ta shi min albarka, duk da ta san cewa shi ne ya ba mu kuɗin. Ta ce min ya shawarce ta, ita ce ma ta ce ya yi shawara da mu. Ta ce ya ban kai wa dangina ba. Na ce da ku da dangina Dada ai duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Ta ce Allah ya shi min albarka. Ta cire musu sannan na saka 'yan samarin gida muka yi ta miƙa wa maƙotanmu waɗanda ke da ƙaramin ƙarfi. Dama ƙananan buhuna ne. Lamiɗo har ƙofata ya zo ya yi min godiya tare da shi min albarka. Abubakar kuwa da ya dawo ya ga maƙota na ta mai godiya tare da addu'a, sai kuwa kanshi ya ɗaure. Da ya yi zaton geron da Lamiɗo ya raba ne, sai da ya je gurin Lamiɗon shi ne ya ba shi labarin abin da na yi sannan ya ce ka riƙe matarka hannu biyu-biyu, don ka samu macen da babu irin ta cikin yaranmu. Allah ya azurta ku da yara masu albarka. Abubakar rungume ni ya tare da min godiya, na ce Allah shi ne abin godiya. Ashe zakkar shi ce can ya kai masu babana bayan ya ɗibar ma innarmu. Shi ma bai faɗa min ba sai da Yaya Umar ya kira ni ya faɗa min wai mijina ya kawo wa Baba zakkar kuɗi ₦2 miliyan, Inna 500,000, in masa godiya. Sannan yana son mu yi shawarar abin da za a siya. Na ce Yaya Umar ku nemi ɗan madaidaicin gida ka sai ma Baba kawai. Ya ce ni ma haka na ce kuma shi ma Baba zai so hakan. Allah ya saka masa da alkhairi. Na ce amin. Kuka na saka da muka gama wayar, ban san ko kukan me nake yi ba. Na farin ciki ne, na son mijina ne, na barin iyayena baya ne, oho. Inna ma ta kira ni ta ce in masa godiya, na ce to. Da ya dawo kuka na sa tare da rungume shi, ya ruɗe ya firgice yana tambaya ta, mai ya faru the only, wa ya taɓa ki? Na ce ba kowa. Na gode da taimakon da ka yi wa iyayena. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, ya tsare ka daga dukkan sharrin abin ƙi, ya kuma ba ni ikon bin ka sau da ƙafa. Ya shafa kaina, amin masoyiyata. Game da batun zakka kuwa ba sai kin min godiya ba, haƙƙi ne na Allah na cire. Na ce to da ka cire ɗin da ka ga dama ai wani za ka ba. Ya ce to shi kenan. Da dare muna kwance ya ce wai ya za a yi da sayen kayan sallar ku? Kuɗin zan ba ku je kasuwa ku siya? Na ce a'a, da kai za mu je saboda ka zaɓa mana son ranka. Ya ce bari sai na ji ra'ayin Faɗima. Ya janyo wayarsa ya kira ta, Sweetheart ta amsa da na'am sweet honey. Ina jin muryarta don ina jikinsa ya ce gobe za ku shirya ne mu je kasuwa tunda ba ni da aiki. Ta ce to. Daga nan sai mu siyo kayan babies ɗin tunda an ce mace da namiji ne. Ya ce to sai ki shirya za mu shigo wuraren ƙarfe 11 saboda kada ki sha rana ko? Ta ce to honey sai kun zo. Ya ce yauwa ki shafa min babies. Suna yin sallama na ƙanƙame shi. 'Yan biyu za mu samu? Ya ce i, ɗazun da ta dawo asibiti take faɗa min wai an ce 'yan biyu ne mace da namiji. Na ce kai na yi farin ciki ina son twins. Shi ne baka min albishir ba? Ya ce na same ki kina kuka yaya zan tuna da maganar 'yan biyu? Na ce Allah ya sauke mana ita lafiya. Ya ce amin. Ke ma Allah ya baki ina son in ga kin haihu. Duk wannan ɗina har yanzu ba ciki. Ko dai za mu je asibiti ne? Na ce haba dai duka yaushe aka yi bikin ko fa shekara ban yi ba. Ya ce don Allah ki daina zancen nan yara nake so sosai. Yanzu kin ga zan fara da biyu. Na zo daidai da ƙanina Usman in kin haihu ko da ɗaya ne kin ga na fi shi ko? Balle ma ke ma biyun zan baki. Na ce oh kai ne ma kake badawa? Ya ce Allah ne zai bani ni kuma in baki. Na ce dama kun gaji 'yan biyu ne? Ya ce a family ni zan fara shi ya sa kowa ke ɗoki. Jiya kin ga yadda 'yan uwa ke murna? Na ce ai abin so ne Allah ya ba mu masu albarka. Har zuciyata na taya shi murna. Ƙaton supermarket muka shiga. Gefen zannuwa lesuka da shaddoji zuwa yaduka. Ya ce mu zaɓa. Na ce a'a ka zaɓo mana. Sai cewa Faɗima ta ni zan zaɓi abina. Na ce to ni ka zaɓo min. Duk wanda ya miƙo min ko ba ta kamfanin ba amsa nake yi in ce ya yi kyau. Ya ce to dama atamfa ce nake da irin wacce nake so, amma sauran zaɓi. Da muka gama sai na zaɓar wa Ummi atamfa da shadda da leshi, Ruƙayya ma haka. Dada kuwa yawan namu na ɗaukar mata. Ya bi ni da kallo ita ma haka ya ce wannan fa? Na ce na su Dada ne. Ta ce su Dada ne za a sai ma kaya? Ya ce shi ne ai. Su Dada da ke da supermarket zuwa fa za su yi kawai su zaɓa. Na ce za ka biya ko in biya? Na faɗa cikin ɗaure fuska. Ya ce a'a zan biya.
In ba su amsa ba sai ki san yadda za ki yi da su. Faɗima ta ce neman gindin zama. Ban ko kalle ta ba, shi ma bai ce komai ba. Da muka isa gurin da ta sai shaddoji da yaduka sai na ɗibar ma Abba. Ya ce da ma kin daina wahala, na fa san ba za su amsa ba. Don haushi ban kuma tanka su ba. Nan Fati sai dariya take yi. Ban fasa ɗibar musu ba. Har turaruka na ɗibar wa Abba, su kuma kayan shafa. Ita kuma muna zuwa gurin kayan bebis nan ta yi ta jida, kowanne biyu-biyu, ni ko na yi ta taya ta. Da muka je gurin takalma da jaka na zaɓa musu, da zai sayi nashi na zaɓa ma Abba har huluna. Ya ce ke baki san lambar takalmansa ba kina ta ɗiba har da hula. Na ce ido ba mudu ba amma ya san kima. Ita kuma ta ce inda rabon ka tafka asarar kuɗi ai shi kenan. Ni sai na share su kawai na ci gaba da lamurana. Mun dawo gida cike da lodin kaya, but ɗin mota shaƙe, kujerar baya shaƙe. Da ƙyar na ɗan samu gurin raɓawa. Dama Hakima ta gaje gidan gaba. Ita muka soma saukewa sannan muka wuce gida muka yi ta jidar kaya zuwa ciki. Har lokacin fuska ta ɗaure saboda yadda ya ta gwasale ni. Don kawai na ce ya sai ma iyayen shi kaya. Ba gidan zai sha ruwa ba yau, don haka ina yin sallah na kwanta sai bacci. Ban san lokacin da ya tafi ba ma ni. Sai da ya dawo asham sannan ya biyo gurina. Ya samu ina sallar asham ɗin ni ma. Ya zauna yana kallo na. Na idar na gama addu'ata ya taya ni shafawa. Na dube shi sannu da zuwa, ya ce yauwa. Na zo ne in ga ko kin huce, na ga yau an yi bacci an share ni. Na ce ai ba ni fushi da kai. Ya yi murmushi, na ce to yanzu dai sai na ɗauko maka ka kai musu. Ya ce sai dai ki zo mu je tare don kuwa ba za a sace min gwiwa ni ɗaya ba. Na miƙe na ɗauko hijabi zan sa, ya ce zo nan. Na zo, ya dube ni sama da ƙasa, ya wannan ƙibar fa? Sama da ƙasa duk kin cika. Na shafi kumatun shi na ce ka iya kiwo ne. Na miƙa mishi ledar don in ɓagarar da maganar. Ga wannan mu je, ni kaina na san cewa na yi ƙiba. Cikina a ƙirji da hips ya tsaya, marata ba mai cewa ina da cikin wata 5 da 'yan kwanaki. Duk a falo muka same su suna kallon tafsir ɗin Sheikh Aminu Daurawa. Na zube na gaishe da Dada da Abba. Ummi da murna ta hawo jikina. Dada na mata faɗa da Fullanci. Ruƙayya ta taɓa baki ta gaishe ni a daƙile. Abba ya ce daga gida kuke ku? Na ce i. Ya ce to sai ki ba su. Na ciro ledar Dada na yunƙura na je gabanta na ce ga shi in ji shi. Dama ba na iya kiran sunan shi a gaban iyayen shi. Ta ce me muka samu? Na ce kayan sallah ne ba yawa. Na miƙa wa Ummi da na Ruƙayya sai suka hau murna. Ruƙayya ta ɗaga kai ta ce Hamma ya aka yi ka san kalolin da muke so? Ni komai ja, Ummi komai pink. Ya kalle ni, Dada ma sai murna take tana faɗin Allah shi maka albarka. Ya baka zuri'a ta gari waɗanda su ma za su fita haƙƙinka. Ya dube ni, na kau da kai ina faɗin amin Dada. Na miƙa ma Abba nashi wanda ke kallon mu yana dariya tare da faɗin masha Allah. Ya ce har da ni, ikon Allah. Abubakar an yi hankali, muka sa dariya. Bayan an natsu ya ce wato Hamma abin da ya sa ka ji na ce ashe ka yi hankali shi ne, ka sani duk kuɗinmu muna da haƙƙi a kanka kuma na gode, Allah ya ƙara buɗi. Muka ce amin. Ya ce ni fa da har ba zan sai muku ba na ga kuna saidawa. Dada ta ce don muna saidawa shi kenan ba za ka fita haƙƙinmu ba. Ya kalle ni, na maza na kau da kai don ba na son ya ce ni ce. Abba ya ce bari Usman ya zo ya kai ma telansu don da su zan je Idi in Allah ya kai mu lokacin. Haka suka yi ta shi mishi albarka tare da yi masa fatan samun zuri'a ta gari. Da za mu tafi Ruƙayya har mota. Ruƙayya ta ce Hamma Allah ya kawo mana 'yan biyu lafiya. Muka ce amin. Har lokacin wani gani-gani take man suka juya. Ko nisa ba su yi ba ya wani ƙanƙame ni ya rungume ni ya ce na gode the only. Na gode da sa ni a hanya da kika yi. Ni a zatona tun da iyayena suna da shi fiye da ni ba sai na yi musu wata hidima na sai dai in ma danginsu marasa shi daga ciki. Na ce ko su ne suke ƙera kuɗi wajibi ne ka ba su haƙƙinsu. Yi musu biyayya na san kana yi. Yi musu alheri, kai har abinci ya kamata a ce duk wata kana sai musu ko buhu ɗaya-ɗaya ne. Ya ce zan soma daga wannan watan insha Allah. Kai yau na ji daɗi. Ashe haka mutum ke samun farin ciki in ya faranta ma iyayen shi? Na ce sosai ma. Ya ce na gode Allah da ya bani mace ta gari. Yanzu faɗa min bayan su ko akwai waɗanda ya dace in sai ma kayan sallar? Na ce su Lamiɗo da duk ƙanne da yayun babanka ka sai musu kowa wanda ya dace da shi za su ji daɗi. Ya ce to gobe za mu koma kasuwa kenan. Haka ya kai ni gida yana ta shi min albarka. Sannan ya tafi gidan Faɗima ya kwana. Washegari mun shiga kasuwa har da list ɗin mutanen don kada a manta. Lallai kuɗi sun mutu a ranar. Alheri sai bawa ya dage.
Amma in kai daɗi kake ji, shi kuma wanda yawa yana jin daɗi. Ya ce to wane ne zai kai musu? Na ce ka samu Hashim ka ware rana ka yi ta kai musu. Da suka dawo kuwa Hashim sai labarin yadda iyayen suka yi ta murna da godiya. Ya ce abban shi sarki kenan har gori ya mishi ya ce Hashim ƙalubalenka sai a yi koyi da Hamma. Na yi murmushi. Na san kowa zai yaba don kaya ne na alfarma da takalma da hula. Hashim ya ce, Allah ya nufe ni nima. Ranar ma godiya ya yi ta yi min. Su Lamiɗo ma suna ta shi masa albarka. Wanda ma baya nan in ya dawo gida ya gani sai ya kira waya yana sa albarka. Allah ka sa mu dace amin. Saura sati 2 sallah. Abubakar ya ce min yana son ni da shi mu tafi Umara. Don haka ma in tashi mu je in yi fasfot. Na ce a'a da Fadi ya dace ku je. Ya ce ba za ta iya zuwa ba. Na ce ina tsoron abin da zai ja min baƙin jini cikin zuri'arku. Amma ka je ka shawarci Dada. Ya ce shi kenan. Ko da ya samu Dada da batun sai ta ce mishi ya bari mun je aikin hajji dukanmu. Kada ya zama abin tsegumi a ce ya kai bare. Amma Hajji kafin lokacin ta haihu. Ya dawo ya ce min bakinku ya zo ɗaya da Dada. Na ce ka gani ko in ka je ka sa mu a addu'a. Ya ce wannan ba sai kin roƙa ba, ni dai na so in je da ke ne saboda mu ɗan shaƙata. Na ce wata rana za mu shaƙata. Ko da yanzu ma ai mun sha iska. Ya yi 'yar dariya da zai tafi ya bar ma kowa komai na cefane. Na ce zan je Kaduna da sallah, ya ce a'a in bari ya dawo ma je tare. Na ce to. Su Ummi na sun zo min da sallah har da Yaya Umar. Na yi murna sosai, kwanansu 2 suka tafi da Shaddad. Na ce su bar min Ummi in za mu zo sai mu zo da ita. Bayan sallah da kwana 3 za ya dawo. Na san kuma gidana za ya sauka. Domin yana faɗa min irin yadda ya yi missing ɗina. Ko na ce muka yi missing ɗin juna. Tun safe na soma shirya masa girki kala-kala da abin sha. Na yi masa lemu kala kusan uku na kuma haɗa nawa haɗin mai kyau na yi ta sha tun safe. Misalin 3 ina tsaye gaban madubi na yi adona cikin ɗaya daga cikin atamfofin da ya siya min. Sam ban ji shigowarsa ba. Sai dai ji ne an rungume ni ta baya. Ƙamshin turarensa ya sa na gane mijina ne. Da sauri na juyo muka maƙale juna cikin murna. Ya sumbaci leɓunana sannan ya ce bari mu isa gidan Fadi. Sai in dawo, in na zauna ba zan iya tafiya ba. Za mu wuce ne da Hashim da ya ɗauko ni na ga ba zan iya wucewa ban gan ki ba. Na ce to in ka san ba za ka dawo ba to ka wuce da abinci. Cikin maraicewa na yi magana. Ya shafi kumatuna, kada ki damu the only, yanzu zan dawo na ji gidan na ƙamshi. Na ce to, da sauri ya shige mota suka tafi. Kafin ya dawo na ƙara gyara gidan na canza kaya. Doguwar rigar leshi na sa mai kalar sky blue. Su huɗu suka shigo duk da Hashim. Na jera musu abinci da na sha. Ina daga ɗaki ina jiyo su suna santi. Hashim ya ce Hamma gaskiya zan kullo ma Hafsa ƙawance da Shatu. Ina son ta zo ta koyi kalolin girkin nan. Ɗayan ya ce na riga ka a zuci ka riga ni a baki. Shi ko ɗayan ba shi da mata cewa ya yi za ya kawo budurwar shi ta yi hadda. Shi kuma Abubakar sai murna da cika baki. Faɗi yake matata 'yar baiwa ce duk abubuwanta cikin ilimi ne da daraja. Girkin Hafsa daban ce. Amma fa ba za ku takura min mata ba. Da Ummi ta zo tana kwashe kayan bayan sun gama, Hashim ya ce ko dai zai tsaya nan ne Hamma ka tsaya min a bani wannan in kiwata. Abubakar ya ce ƙaton banza wa zai baka suka sa dariya. Misalin ƙarfe 9 saura muna ta shirin kwanciya Fadi ta kira shi. Ya ɗaga ta ce sweetheart ba nan kake ba? Ya ce in ji wa? Ta ce i mana. Yi lissafi ni dai wallahi kada ma ka ce za ka kwana can. Don ba zan yafe ba duk ina jin su kuma ba gidanta zai sauka ba. Saboda ran da zai dawo gidana ya tafi. Na ce to koma can ɗin. Ya ce ba zan koma ba tana zaton ban san me nake yi ba. Ya share ta muka yi ci soyayyarmu. Dama mun yi rashin juna. Wata Juma'a misalin 3 muna cikin barci wayarsa ta soma kuka. Ni ce na farka da na ga sweetheart na gani a jiki na ɗaga. Muryar Gwaggo Jami na ji ta ce ina Hamma ɗin? Na ce yana bacci. Ta ce to tashe shi Fadi ba ta da lafiya. Shi bacci ma yake ko? A raina na ce kada ya yi. Matsa kusa da shi na shafa fuskar shi ya riƙe hannuna zuwa ƙirjin shi na yi masa raɗa cikin kunne. Ka tashi yau twins za su fito, Fadi za ta haihu. Firgigit ya miƙe ya zura jallabiya ya ɗauki key ɗin mota. Na ce yanzu za ka fita ka bari a kira sallah. Ya ce ba komai kada ki damu. Na ce to Allah ya raba su lafiya. Ya ce amin the only. 8 na safe na kira shi ya ce har yanzu dai shiru. Na ce ga ni nan. Na isa gurin na samu 'yan gidansu sai Ruƙayya. Shi kuma can na hange shi tare da su Hashim da Usman ƙanin shi. Na gaida su Gwaggo Jamil sannan na nufi gurin shi. Ruƙayya har da cewa 'yan biyun nan suna ba mamansu wahala.
Allah ya sa kada zuwan wasu ya sa abin ya sake rikicewa. Wata da ban san ko wace ce ba ta ce ai mun riƙe Allah kuma sai ta sauka lafiya da izinin shi. Ban da lokacin su bare amsar su don na san da ni suke. Wurin mijina ma ni na nufa na dube shi, har yanzu ko? Na yi maganar ne cikin nuna tausayawa da tausasa murya. Ya ce wallahi. Na matso na kama hannun shi na dama na matsa kaɗan. Kada ka damu, samu ruwa a tofa mata addu'a, insha Allah za ta sauka lafiya. Gorar ruwa ya kawo na karanta mata ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikramu bi rahmatika astagisu. Sau bakwai na ce ya bata ta sha. Da kanshi ya kai mata ta sha ya fito ko minti 20 ba a yi ba nas ta fito da murna tana faɗo wa wasu Gwaggo Jami ta sauka. Kawai sai na ji mutum ya rungume ni a bainar jama'a yana faɗin alhamdulillahi. To masu.